Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kuma barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ɗanladi Fadar So ke muku barka da wannan lokaci. A yau insha Allah saƙon namu na musamman ne game da waɗanda suke bibiyar mu a channel ɗinmu da ma waɗanda ba sa bibiyar mu. Da wannan nake so in yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa ta ga al'umma baki ɗaya, gida Najeriya da ma Libya, Saudi Arabia, United da sauran ƙasashe dai waɗanda fina-finanmu suke shiga suke gani. Muna godiya sosai da sosai. Kuma ina roƙonku da Allah, ga duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo, ya tsaya ya kalle shi domin ya ji abubuwan da ke cikinsa kuma muhimman saƙonnin da za mu bada. Kafin mu shiga cikin bayanan da za mu yi, ina so da Allah, idan wannan shine karonka na farko na kallon bidiyo a wannan channel ɗin, ka daure ka taimaka ka dangwala mana subscribe. Idan ka yi subscribe, ka koma gefe ka taɓa alamar ƙararrawa. Bayan ka taɓa alamar ƙararrawa, sai ka daure ka yi mana like, ka kuma taimaka ka yi mana share a sauran kafafen sada zumunta da kake. Bayan haka, wasu da dama za suna maganganu akan cewar wai wannan channel ɗin ana abubuwa daban-daban, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. To, gaskiya haka ne, muna yin abubuwa da yawa. To amma menene dalilin da ya sa muke yin waɗannan abubuwa da yawa? Muna so ne mu tantance wanne kuka fi so. Abin da kuka fi so, mu a kansa za mu tsaya. Muddin ka shiga cikin wannan channel ɗin, zaka ga comedy, zaka ga film, zaka ga asalin yadda ake nuna muku yadda za ka yi amfani da wayarka cikin sauƙi da kuma wasu abubuwa da suka shafi intanet da sauransu ma baki ɗaya. To, haƙiƙa muna da muhimmin abin da za mu gabatar a wannan tashar, kuma da dalilin ma da ya sa muka buɗe wannan tashar. Dalili na farko shine muna so mu ringa kawo muku fina-finai masu dogon zango haka da comedy. Shine babban dalilin da ya sa muka buɗe wannan tashar. To amma me, kafin shirye-shiryenmu su yi nisa ko su gabata ko mu start ɗinsu, muna buƙatar gudunmawarku. Menene gudunmawar nan? Shine ku yi mana subscribe. Idan kun mana subscribe, to haƙiƙa ka ba mu gudunmawa. Kuma kada ka manta, ba iya subscribing ɗin ba ne kaɗai. Idan ka yi, ka taɓa alamar ƙararrawa. Idan ka taɓa ta, za ka ga guda uku ne suka fito. To, ta sama can ƙarshe mai 'yan kunnuwa, ita ya kamata ka je ka dangwala a kai. Idan ka dangwala, to duk wani sabon bidiyo da muka saki a wannan tasha zai zo gare ka, kuma za a sanar maka da cewa lallai Muleka TV sun saki sabon bidiyo. To sai ka hanzarta ka je ka kalle shi domin ka ga wani irin saƙo yake ɗauke da. Da haka, ba tare da bata lokaci ba, za mu je cikin bidiyo kai tsaye. Mun yi bidiyo a baya wanda muka faɗi cewar ana yaɗa maganganu akan cewar za a kulle layuka. To, haƙiƙa wannan maganar haka take, amma an ɗan ba da lokaci wanda za a ɗauka domin idan baka sabunta rajistar layinka ba, kai ƙoƙarta kai maza ka je ka sabunta shi. Ko da ba sai ka je kamfani ba, ID card ɗinka kaɗai, ma'ana national ID card ɗinka, za ka yi amfani da shi wajen sabunta rajista. To amma ta yaya za ka yi? Akwai wasu lambobi waɗanda suke a jikin ID card ɗinka. Akwai NIN number, akwai NIN number. Ta farko a gefe za a ganta an sa NIN. Na biyu kuma za a ga an sa NIMC. Waɗannan su ne lambobi. To amma ba da NIMC ɗin za ka yi ba, da NIN za ka yi. Idan ka saka, ga lambobi da za ka yi amfani da su. Waɗannan lambobi idan ka tura, in a MTN ne, kai tsaye za su yi maka receiving cewar lallai sun ansa saƙonka, suna processing ɗinka. Ma'ana za ka yi receiving alert, za ka karɓi saƙo cewar Sun amshe ka, sun tabbatar da cewa wannan layin ka ne kuma kai kake amfani da shi. Sannan kuma idan a Airtel ne, za su sake turo maka da wasu lambobi kamar haka waɗannan. To sai ka yi ƙoƙari ka zo ka sa su, sai ka kira. Idan ka kira, insha Allahu za su karɓa. Wannan kenan. Sannan kuma kamar da yadda na ce muku, muna kuma gudanar da harkar editing, muna nuna yadda za ka yi editing na wayarka. Shine za ka ga wani gurin an sa bidiyo yana juya ko kuma ya yi gutsu-gutsu ko kuma yana irin wani wulƙitawa da sauran dai abubuwa kala-kala. To a wannan, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin wannan bidiyon da nake muku yanzu zan nuna muku yadda za ka je ka aiwatar da wannan bidiyo editing, ka sawo duk abin da kake buƙata. Kuma zuwa bidiyo na gaba, insha Allah, zan nuna maka gurin da za ka je ka ɗauko waɗannan abubuwa da za ka saka a bidiyon ka domin ya yi clean, ya yi kala, ya zama ba shi da wata matsala, editing ɗin ya zama neat ba tare da ya zo da hargitsi ba. Kamar haka, rubutu idan ka yi shi, za ka je ka saka masa kala, duk kalar da kake buƙata, ma'ana kalarsa ta background ne, ko kuma kalarsa ta fetur ɗinsa ne, ko kuma kalarsa ta ainihi wanda ita ce ainihin face right ɗinsa. So wannan duk zan nuna muku insha Allah a cikin wannan bidiyon. Yanzu kamar haka, idan na yi haka, kaga dai za ka ga wani abu ne na daban wanda an kawar da shi. Su kai ma za ka iya haka. Da haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da Allah muna ta roƙon kada ka wuce, idan ka ga bidiyon nan namu, ka tsaya ka kalle shi. Kuma in ka kalle shi, da Allah gudunmuwar da muke roƙonka, taimakon da za ka yi mana, ka yi mana wannan subscribe don ba mu gudunmuwa da ƙwarin gwiwa wajen kawo fina-finai waɗanda za su amfane mu da mu da ku baki ɗaya, domin saboda ku dama muke yi. Kuma kada ku manta, muna nan mun kusa gab da fara saka muku fina-finai waɗanda za mu ringa kawowa masu dogon zango, episode episode. Amma kai tsaye gaskiya ba zan bayyana muku sunan fina-finan ba. So shirye-shirye da yayi nisa insha Allah, kuma nan ba da jimawa ba za ku ringa ganin posting ɗinmu na fina-finanmu waɗanda za su ringa zuwa muku, insha Allah zai ƙayatar da ku. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon.
Huge quantities of derivatives.
Don haka bayan ka shigo cikin KineMaster naka, sai ka danna a 16 by 9 ɗin nan. Yawwa, to bayan ka shigo kai tsaye, sai ka je media. Idan ka je media, sai ka nemo a fim ɗin da kai, ko kuma afwan, ina ganin ya kamata mu ɗauko wanda ba mu yi editing ɗinsa ba don mu nuna muku kaɗan daga cikin abin da yake akwai. Alhamdulillah, ina ganin wannan kaɗan daga cikin wanda ba mu yi editing ba ne. Zan ɗan nuna muku ne kaɗan daga ciki saboda zan ɗan yanka ne. Misali kamar na yanka haka, sai in ƙara yanka. Yawwa, to kamar yadda na yanke shi hakan nan, idan kana so ka sa waɗannan abubuwa ne da za ka yi a yadda za ka ga fina-finai suna juya haka, sai ka datsa shi haka. Bidiyon zai ɗan yi tsayi ne haka in ka datsa shi. Nan ma sai ka zo ka datsa haka. Kuna ganin dai yadda ne. Wannan ma sai ka zo ka datsa. Wannan split at playhead ɗin nan shine za ku datsa, wanda in kuna so ku wannan aikin. Da haka sai ka zo kan gurin da ka abin nan, kamar wannan da kuke gani na taɓa, za ka ga zai nuno maka haka. To kamar wannan wulƙitawa haka da kuke gani haka, ka gani yanzu kamar haka. In ka so za ka rage, ga nambobin shi nan, sai ka ƙara shi haka. Kaga zai yi abin nan kenan, zai juya a hankali a hankali zai juya. So wannan kenan. Idan ma bai ma ba, duk gasu nan da yawa haka za ka abin nan ɗinsu. So yanzu bari mu je kan wannan.
Kai tsaye bayan mun zo kan wannan, za mu kuma nema mu kuma zaɓi wanda muke so kamar haka. Ina ganin kamar wannan kenan. To ba wannan ɗin ba, shi ma za ku ga kamar yana abun nan da sauri da sauri, saboda shi ainihin fim ɗin baya da tsayin da zai yi wannan abun nan ɗin ne. Idan ina da tsayi to da hakan ba za ku ga yana nuna wannan farfarin ba, ko kuma ku ga wannan. Ko kuma mu sa wannan haka. To haka dai duka dai tunda ba ya da tsayi ne, dole za ku ga yana faman irin wannan abubuwan da kuka gani. To haka dai shi ma bari mu bar shi haka, sai wannan. Shi kuma wannan shi ma bari mu duba mu ga wanne za mu sa. Wannan ba ma sha'awarsa. Bari mu ga wanne ya kamata mu ɗauka. Kamar wannan shi na hadari ne haka, za ku ga ya abun nan hayaƙi kai. Wannan hayaƙi kenan. Wannan kuma za ku ga yayi zooming haka, kamar yayi zooming ciki, ka gane haka. To ga su nan dai da yawa, aƙalla sai wanda kake buƙata haka, sai wanda kake buƙata za ka sa. Ga su nan da yawa, amma zuwa bidiyo na gaba insha Allahu zan nuna muku wanda yadda za ka yi ka ɗauko waɗannan abubuwan ka yi download ɗinsu, yadda kai ma in ka tashi kai tsaye za ka yi ba tare da ka sha fama ba. So sannan kuma sai maganar rubutu da nake muku magana cewar za ka yi rubutu ka ƙawata shi da sauransu abubuwa dai haka dai, ga su nan, ga su nan. To kai tsaye bari mu ga mun sa Leƙa TV haka kamar wannan. Kun ga in kuka duba za ku ga ai sunan tashar mu ne haka. Sai ka shiga wannan AA ɗin, sai ka zaɓi ainihin duka wani rubutu da kake buƙata, sai ka danna wannan abin good ɗin. So bayan ka danna, sai ka shiga wannan white color ɗin nan, gashi nan na shiga, sai ka zaɓi kalan da kake so kamar wannan. Bayan ka shiga nan kuma, a afuwan, mun komo wannan, sai ka zo ka jawo wannan abin ɗin kuma. Idan ka ja su haka, za ka zo ka ga wani guri nan da ka yi on ɗinsu, shadow ɗin nan, sai ka daɓa shi ma, ma'ana inuwar abin nan ɗin, sai ka taɓa kalar da kake buƙata. Yanzu ka duba za ka ga ta fita a nan. So nan ma glow ɗin nan sai ka taɓa ita ma, ka nemi kalan da kake buƙata. Bayan ka saka, sai ka zo ka kunna shi haka, kaga zai ƙara, in ka duba za ka ga ya ƙara fitarwa. Sai kuma wannan outline ɗin nan, sai ka fitar da layi, kalar da layin da kake so ya fita akai. To bari mu danna wannan red ɗin, ita ma kuma sai ka kunna shi. Idan ka kunna kaɗan za ka ga ya fita haka. So da ba kalar na sa ba, bari mu sa blue haka, bari ku gani. In ka duba za ka ga ya ɗan yi baƙi-baƙi. To haka tsarin abin nan ɗin yake a yadda shi wannan yake kenan. Da haka a taƙaice dai na nuna muku wannan ba tare da yadda kuma za ku damu ba, kamar yadda na alƙawarta muku. Sai ku tare mu a bidiyo na gaba insha Allahu, yadda za mu nuna muku yadda sauran abun zai kasance, ko kuma za mu kawo muku wani fim ɗin wanda zai ƙayatar da ku. Mun gode.